Lokacin da ya zo yana rawa, yana runguman matarsa, yana sumbatarta. Ai wani ne yake ɗaukan hoton, to shi kuma an halatta masa ya gansu? In ban da lalacewar mutane, wai komai sai an ɗauki hoto, komai. Kuna cin abinci ana ɗaukan ku hoto. Yanzu saura ku rinka haska mana jima'in da kuke da matanku. A yaɗa hotonka da mutuncinka da kimarka da kamalarka, a yaɗa ta a duniya, ana nuna ta a wannan. Me za ka ce wa ‘ya'yanka bayan shekara 20, 30? Wace tarbiyya kuka koya wa ƙananan ‘ya'yanku masu tasowa? Me kuke nunawa? Yanzu mutum mai mutunci zai zo wannan gaban ‘ya'yan shi? Wanda ya san kunya zai zo wannan gaban sirikinsa? To gaban Allah fa? Kuka san wani irin fushi Allah zai da mu akan wannan abu? Sayyidina Umar wata rana ya zo wucewa ya tarar da wani mutum a bakin hanya, kurin yana zance da wata mata. Ku lura da wannan nasi ne. Umar ne ya zo ya wuce, ya ga wani mutum yana magana da mace a bakin hanya, ya ɗaga sanda ya zabga masa. Umar ibn Khattab ya ce, ya amiral mu'minina, shi mutumin ya ce, ya amiral mu'minina, mata ta ce fa. Ya ce, idan matarka ne, halla haitu la yaraka ahadun minan nas, me yasa baka je kake bance da ita ba inda ba wanda yake ganin ka? To me muke nema bayan wannan nasin? Ai ka ga matarsa ne wannan fa, ba rawa ba, ba kiɗa ba. Subhanallah wal iyadu billah, abu ya munana a cikin wannan. Ana gama idi, ana gama Ramadan, ga saƙon da suka ba wa Allah kenan. Allah ya isa, ba a kyauta ba. Kai dai matarka ba ita ta fita kowa ba, gidanka kuma ba shi ya fi na kowa ba, sai dai kuma ka ce kai ka fi kowa tsaurin ido da rashin kunya. Na faɗa, ku shiga ɗakunan ku, ku yi abin da za ku yi da matanku, amma ba wai ku zo ku yaɗa wa duniya abin da kuke yi ba. Ku kashe mana tarbiyyar 'ya'yanmu, ku nuna wa yaranmu rashin kunya tun yanzu su tashi su koya. Nan gaba in wani uba ɗansa ya rungumi ƙanwarsa ko yarsa yana sumbantar ta yana rawa da ita, ba shi da dalilin da zai masa faɗa, saboda ka koya masa. Ya kai wanda suka ga abun, za ga mafi rinjayen matan da suke wannan abun da wani nau'in kaya, ɗinki ne, wani ɗinkin kaya ake tallatawa. Kaji ɗaya? Na biyu kuma in kun lura kiɗan da aka sa yin wannan abun kusan duk iri ɗaya ne, kaɗan ne ya sha bamban. Na uku, duk za ku ga kusan a guri guda ake yi, ko a falo ko a ɗaki ko a kaza. Na huɗu, wata mata ce ta fara sakin wannan abun, wata mata ce wai mai bawa mata shawara ya za su mallake mazajensu, saboda ba mu da hukuma, in an taɓa Allah ba mai magana, ba za a hukunta su ba. Yanzu da wani aka ci mutunci da suna kurkuku, amma tunda Allah aka sabawa babu komai. Yau ga wasu sun yi rawa da matansu, ko matan sun yi rawa da mazansu, sun zo sun bayyana a duniya, babu hijabi, babu niqabi, an bayyana dukkan guri na fitina, an kada gurin fitina, ba abin da ba a bayyana ba, sai abin da tsumma ya ɓoye. Mutum yana zaune da mutuncinsa, ka zauna mace ta zo tana rangwada a gabanka, an yadda matarka ne, amma ana ɗaukan hotonka. Kunya wani fa da ya zo fa zuwa yayi matan makurin ta kwanta a kansa, mutum ya buɗe bakinsa yana sumbantar matarsa, ana kallo a duniya ana yaɗa. Habba ummal islamiyya, habba ummata Muhammad. Yanzu lalacewa ta buta ga haka, ta'adin ya kai haka. Yanzu abin da za ku yi wa Allah godiya kenan da shi, za ku yi Ubangiji ku nuna masa godiyar ku kenan. Yanzu in ma za a yi wannan abun a irin wannan lokacin ya kamata a yi. Allah ya ce kada ku aikata alfasha a fili ko a ɓoye. A wata ayar Allah yake cewa qul inna ma harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batan. Ga ya musu ya Muhammadu, Ubangiji na ya haramta alfasha abin da ya bayyana da wanda ya koya, da dukkan laifi da zalunci da ba tare da gaskiya ba da haƙƙi ba. In ba taimakon Allah ba, ƴaƴansu auruwarsu sai an sha wahala. Dan duk wanda ya zo mutumin kirki ne ya ga ubanki Yana rawa da uwarki, zai je neman aure? A'a, ni ba zan auri wacce uwarta da ubanta suna rawa ana aikawa a duniya ba, ko da ko ya halatta su je su yi tsakaninsu. Yanzu ba ku cuci iyayenku ba? Yanzu ba ku cuci iyayenku ba? Amma akwai mana uzuri, idan ba mu yi magana akan wannan ba, billahi azimun nan gaba mutane jima'i za su rinƙa yi suna aikowa Allah. Wannan al'ummar in ba a riƙe hannunta ba, abin da ya fi haka ma za su. Wannan wani irin rashin kunya, wannan bai dace da tarbiyyar musulmi ba, bai dace da ɗabi'ar mu ba, bai dace da kamala ba, bai dace da kunya ba. Da haka wannan huɗu ba karankacaf gabaki ɗayanta akan ƙazantar da wannan mummunan aiki ne da aka yi. Allah mun barranta, Allah ba mu gamsu da wannan ba, mu yarda da shi ba. Muna neman Allah ya yafe mana wannan masifa. Allah Ubangiji kuma ya shiryar da su, Allah ya shiryar da su kuma.